Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Miji na wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku mance ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Shirem yana ta ƙoƙarin kiran Mu'azzam a waya, amma ana ta faɗa masa cewar layin a kashe yake. Dafe kansa kawai yayi yana ɗigar hawaye. Lokaci ɗaya yana jin tausayin Mu'azzam ya kama shi, domin ya fi kowa sanin wane ne Mu'azzam. Tun da ya ce ya tafi, to ya tafin kenan, kuma sai abin da Allah ya yi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Duka gidan gaba ɗayansu har da Zulaika da yaran suka tattaru suka nufo Abuja cikin tashin hankali wanda baya misaltuwa. Ko da suka isa asibitin suka wuce kai tsaye, suka tarar da Ummi har ta farfado tana wasu sumbatu tana kiran sunan Mu'azzam. Tana so a sake ta ta fita. Dole aka yi mata allurar bacci. Duk wani mai imani idan ya ga halin da Ummi take ciki sai ya yi mata ƙwalla. A gaban su Hajiya komai ya faru. Hajiya waje ta koma tana sharar ƙwalla tare da faɗin, "Allah mun gode maka, daga wannan sai wannan, ya Allah ka ba mu ƙarfin ƙirjin ɗaukan wannan al'amari." Haka take ta faɗa tana kuka. Zulaika ma hawayen take sharewa tana matuƙar tausayawa wannan ahali, musamman ma Hajiya da Ummi. Ga kuma mijinta wanda ba shi da wanda zai lallashe shi. Shi kam Dr. Shirem daga ofis ɗin Dr. Abdul Jabbar mota ya ɗauka ya fice, zuciyarsa na ƙuna. Domin a bayanin da likita yake masa, Ummi ta samu tsoracewa ne da firgicewa, shi yasa take wannan zaburar. Kuma a dokar matuƙar ta fara afkawa cikin wannan halin to fa sai dai a yi haƙuri, domin ƙwaƙwalwarta za ta samu matsala, sai kuma abin da Allah ya yi. Yana tuƙi yana sharar ƙwalla. Gidan nasu ya nufa yayin hon, Sani mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya silala ciki. Ko da ya fito fuskarsa babu annuri. Ya yi cikin gidan, Silami ne da uwa na zaune a falo suna ganin sa suka miƙe, suna masa sannu da zuwa, wanda da hannu kawai ya amsa musu. Sannan ya nufi farar takardar da ya gani a kan center table ɗin da ke tsakar ɗakin. Domin kuwa bai san wannan takarda ita ce silar komai ba. Warware ta yayi ya fara karantawa, kafin ya gama hawaye sun jiƙa takardar. Rungume takardar yayi yana kuka, sannan ya dunƙule ta ya sanya ta a cikin aljihu. Ɗakin Mu'azzam ya faɗa, komai na nan a muhallinsa. Muƙullayen gidaje ya gani da kuma kuɗi wanda ya ce ya bar wa Ummi. Sannan ga mukullan motocinsa nan da katunan bankinsa masu muhimmanci, wanda yake tara kuɗi masu yawa, haka duka ya bar mata. Kenan da guda ɗaya ya tafi, kuma yana kyautata zaton wanda ya tafin da shi ba shi da kuɗi da yawa a ciki kamar wanda ya bar wa Ummi. Ya duba kayansa suna nan, ko kala ɗaya bai ɗauka ba. Banda takardun makarantarsa da na aikinsa masu muhimmanci, su kaɗai ya tafi da su. Saboda tausayin Mu'azzam, Shirem bai san lokacin da ya faɗa bisa gadonsa ba. Ya rungume blanket ɗinsa yana shakar ƙamshin turarensa. Yana jin wasu zafafan hawaye suna kwaranyo masa. Faɗi yake, "Ɗan uwa ina kake? Dan Allah ka dawo gida. Mun yi matuƙar kewarka. Dan Allah ɗan uwa ka dawo." Ya faɗa lokacin da ya saki wani kuka. Saboda yadda zuciyarsa ta tsinke lokaci ɗaya, tuna halin da Mu'azzam ɗin ke ciki. Shi ko Mu'azzam tun da jirgin su ya sauke su a babban filin jirgin da ke birnin Iko, taxi ya ɗauka zuwa wani babban hotel da ke garin. Ya kama ɗaki ya yi kwanciyarsa, kafin zuciyarsa ta gama shawarar inda ya kamata ya nufa. Shi ma kamar ya ji a jikinsa haka ya zauna yana ta kuka. Briefcase ɗinsa ya buɗe ya fito da hotuna guda biyar. Guda ɗaya na Ummi ne wanda suka ɗauka tare da shi a Saudiya. Ta saka jallabiya baka, shi ma bakar jallabiyar ce a jikinsa. Ya yo harami da farin yadi a kansa. Yana rungume da Ummi suna dariya. Hoton dai ya yi bala'in kyau. Sai guda ɗaya shi da Shurem ne wanda suka ɗauka a Abuja. Shi Shurem yana sanye ne da American suit, shi kuma Azam yana sanye ne da rigarsa ta lauyoyi da hula. Sun dafa kafaɗun juna suna murmushi. Sai guda ɗaya na Zahira ce tana sanye da kayan makaranta complete har da safa da takalmi da kuma jakarta inda ta saɓe ta a baya.
Tana dariya aka ɗauke ta hoton, da alamu kamar ma bata san lokacin da aka yi mata hoton ba. Gaba ɗaya fuskarta ta bayyanar da farin cikin da take ciki. Hoton Mu'azzam ne ya ɗauke ta a ranar da za ta fara zuwa makaranta. Guda biyun kuma na 'ya'yansa ne wanda Shiram ya ɗauka ya turo masa su, aka kawo masa ya gani. Dan a waya Shiram ɗin ya tura masa, shi kuma ya kai aka wanko masa. Suna sanye ne cikin kayan sanyi na alfarma, fuskar su tar suna fitar da annurinsu irin na jariran da ke cikin kwanciyar hankali da ni'imar Ubangiji. Duka ya haɗa hotunan ya ƙanƙame yana wani kuka mai cin rai. Tuni saitin zuciyarsa ya fara zafi, yana tangaɗi ya tashi ya buɗe firij ɗin da ke kusa da shi ya ɗauko ruwa, sannan ya ɗauko magungunansa ya sha cikin rashin hayyaci da kewa. A can gurin su Hajiya kuwa Allah ya taimaka farkawar da Ummi ta yi ta farka ne cikin hankalinta. Ta daina fizge-fizgen ta koma yin kuka mai cin rai kamar ranta zai fita. Shigowar Hajiya shi ya ƙara tsinkewa Ummi jiki, tana so ta tashi amma ta kasa. Cikin sauri Hajiya ta ƙarasa gare ta tana faɗin, "Bari ƙoƙarin tashi Suhaima, ba ki da lafiya." Ta faɗa tana kallon yadda ta dawo wani iri cikin wuni ɗaya. Cikin kuka da wani irin tsoro Ummi ta kankame hannun Hajiya tana faɗin, "Hajiya, Mu'azzam yana gunku ko? Tare da shi ma kuka zo yanzu ko? Don Allah kar ki ce min da gaske ne Mu'azzam ya tafi ya bar ni. Don Allah kar ki ce min duk abin da ya faru da gaske ne." Ta faɗa cikin sarƙewar numfashi. Cikin hawaye Hajiya ta ce, "Da gaske ne Suhaima, Mu'azzam ya zaɓi ya yi nisa da mu saboda halayyarki da taurin kanki da kuma rashin yafiyarki. Abin da na yi ta guje miki kenan, na faɗa miki Suhaima, idan baki zubar da makamanki ba to wata rana ɗan naki da kike taƙama da shi zai zo ya kuɓuce miki. Amma kika ƙi ji. To yanzu wa gari ya waya, ki faɗa min tsakanin ke da Shatima wane ne ya faɗi kuma wane ne yake da riba?" Ta faɗa ƙwalla na ci gaba da zubo mata. Kifa kanta Ummi ta yi a kafaɗar Hajiya tana kuka take faɗin, "Hajiya zan mutu, wallahi zan iya mutuwa. Taɓa ƙirjina ki ji, wallahi mutuwa zan yi, ba zan zauna a cikin duniyar da ba Mu'azzam ba, ba zan iya ba." Ta faɗa tana ɗora hannun Hajiya akan ƙirjinta. Ta ji yadda yake harbawa da sauri-sauri. Rungume ta Hajiya ta yi tana faɗin, "Ba za ki mutu ba Suhaima. Na fi so ki yi nadamar abin da kika aikata kafin lokaci ya ƙure miki." Cikin kuka Suhaima ta ce, "Na yi, wallahi Hajiya na yi nadamar abubuwan da na dinga aikata wa Mu'azzam. Da na sani da ban saka ya saki matarsa ba." To, mu da sai dai mu ce kawai Allah ya raba mu da aikin da na sani. Amma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Mu'azzam ya bar mu kuma ya yi nesa da mu. Domin na bincika duk inda nake tsammanin sa babu shi, babu dalilinsa. Shiram ne yake faɗin haka lokacin da yake dafe da kansa, wanda shigowarsa kenan. Ai daga Hajiya har Ummi an rasa mai lallashin wani. Ummi faɗi take, "Ni da zai dawo wallahi zan je har Maiduguri na roƙi Shatima gafara. Zahira ta dawo ɗakinta, in dai zai fasa bari na ya dawo mu zauna tare. Ban saba da kowa ba sai shi Shiram, shine uwata kuma shine ubana, shine ɗana, shine madadin 'yan uwana. Wallahi rashin Mu'azzam tamkar raba ni da duk wani jin daɗin rayuwata ne." Shirem da ya jingina da bango faɗi yake, "Ai shi kenan Ummi, komai fa ya kwaɓe." Ya faɗa shi ma kamar ya yi kukan. Dr. Abdul Jabbar ne ya shigo ɗakin. Shi kansa halin da wannan family ɗin da suka zama tamkar 'yan uwansa suka shiga ya taɓa shi. Da ƙyar ya lallaɓa Ummi ya yi mata allurar bacci. Bayan ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Doctor, na san ka san inda Mu'azzam yake. Ka ce masa ya dawo, wallahi na tuba, na bi Allah. Ka ce masa eh ya dawo, zan je na dawo masa da matarsa. In dai hakan shine zai sa ya zauna da ni. Wallahi ka ji na rantse ko a yanzu zan iya zuwa Maiduguri. Kai, ni fa ko a ƙasa ne ma in dai Mu'azzam zai dawo to wallahi zan tafi. Ku tausaya min don Allah ku nemo min ɗana." Haka dai Ummi take ta faɗi kafin allurar ta fara aiki a jikinta. Nan fa ta sulale bisa gado tana faɗin, "Ɗana shine kaɗai da ni." Ai da gudu Hajiya ta fice daga ɗakin tana gunjin kuka. Shirem ko baya ya juya yana shashshekar kuka. Shi kansa Dr. Abdul Jabbar hawaye yake sharewa yana gyara wa Ummi kwanciyarta. Sannan ya ƙaraso kusa da Shirem yana bubbuga bayansa alamar lallashi. Juyowa kawai yayi ya faɗa jikin Dr. Abdul Jabbar yana faɗin, "I feel alone, doctor. Ya zan yi? Shi kaɗai ne ɗan uwana. Kalli halin da Ummi ke ciki, kalli halin da Hajiya ke ciki. Na rantse da Allah Mu'azzam shine ginshiƙin farin cikinmu."
Rasa shi kuma tamkar rasa walwalar mu ce ta har abada. Lallashinsa ya shiga yi yana faɗin, kabar kuka, zai dawo very soon. Ina ji a jikina shi ma duk inda yake, yana can cikin halin da kuke ciki. Insha Allah, barista zai dawo gida da zarar zuciyarsa ta yi sanyi. Shirem ya ɗago yana kallonsa, idanunsa jawur, ya ce, babbar illar dakta shine ba zai kula da kansa ba. Zama zai yi cikin lalura, ƙarshe zuciyarsa ta buga ya mutu inda ba shi da kowa. Mu kuma ya bar zukatanmu cikin zulumi da saka rai na har abada. Ya faɗa yana buga kansa da garu saboda yadda zuciyarsa ke amsawa. Da ƙyar Dr. Abdul Jabbar ya lallashi Shirem suka fito daga ɗakin. Ya kai shi ofis ɗinsa yana ba shi baki, har dai ya samu nutsuwa. Ko da ya fito ya iske Hajiya zaune, fuskarta ta kumbura saboda kuka. Ga Zulaika ma tana ta fama da yara, ita ma ta sha kuka. Hajiya na ganinsa ta ce ya zo ya tafi da Zulaika gida ta samu ta yi wanka, ta ci abinci, ta ba wa yaran abinci ita ma. Domin ita za ta zauna a wurin Hajiya ne. Shirem ya yi na'am da batun nata. Haka ya umarci Zulaika da ta tashi su tafi gida har da Karime. Hajiya ta ce su wuce, wanda lokacin dare ya yi. Ita kuma Hajiya ta ce dama dole a barta ta kwana da Ummi, saboda yanayin yadda take farkawa. Shi Osha tun ɗazu ya koma gida cikin alhini. Ko da suka koma gidan babu wanda ya iya rintsawa. Sulami kam suna falo sun yi jingun-jingun inda suka saba sauka nan Zulaika ta faɗa ta yi wanka, ta yi wa yaranta, sannan ta yi sallolin da ake binta. Ko abincin da Sulami suka kai mata kaɗan ta ci. Shirem kuwa sashen Mu'azzam ya shiga yana ta kuka. Da ƙyar Zulaika ta lallaɓa shi ta taimaka masa ya yi wanka ya shirya. Ta ba shi magani ya sha ya koma ya kwanta. Domin ciwon kai ne da zazzaɓi suka rufe shi. Gefe ita ma ta koma ta kwanta a rungume da yaran nata tana share ƙwalla. Tausayin mutanen da suka kasance jarumai amma yau rauninsu ya bayyana haka take ta faman ji a ranta. Washe gari tun da safe Mu'azzam ya fita neman wa kansa matsaya. Ko da ya je airport na birnin Iko, jirgi ɗaya ne zai tashi da ƙarfe 9 na safe kuma zai yada zango ne a Egypt. Cikin ransa ya yi kasake yana ayyana zuwansa garin da bai taɓa zuwa ba. Kawai wani sashe na zuciyarsa ya sanar da shi, ka yi rayuwa a can mana, ka manta abbanka ya je can, ummanka ma ta yi rayuwa a can. Tabbas tarihi zai maimaita kansa. Zan isa garin na Sudan, ni ma in taɓa rayuwata a can. Ko ba komai garin da ummina da abbana suka fara haɗuwa kenan. Tuna hakan da ya yi ya sa shi saurin yankan tikiti da sauran cuku-cuku. Abinka da masu da shi nan da nan komai ya kammala. Ko hotel ɗin da ya kama bai koma ba. Daman daga shi sai 'yar jakarsa ya fito. Zama kawai ya yi yana jiran tashinsu. Zuciyarsa ta matsi ya bar ƙasar Najeriya, ƙasar da babu komai a cikinta sai kunci. Kimanin ƙarfe 9 kuwa jirgin ya tashi ya lula da shi cikin sararin samaniya. Cikin wani yanayi Mu'azzam ke maimaita inda za shi da ƙarfi. Lokacin da jirgin ya sauke su a filin jirgi na ƙasar Egypt, bata canja zani ba. Domin wani hotel daga cikin manyan hotels ɗin da ke ƙasar ya kama ya zauna domin ba shi da zaɓi, tunda bai san kowa ba a garin. Kwanansa 3 a ƙasar, amma ko ƙofar ɗakin da ya kama bai fito ba. Yana cikin ɗaki dukkan abin da yake buƙata sai dai ma'aikatan hotel ɗin su kawo masa. Tuni magungunansa suka ƙare, ga yawan kwana da yake baya barci. Damuwa ta fara masa yawa. Mugun ciwon kansa da kuma jirin da yake fama da shi na neman ya dawo. Baya komai daga kwanciya sai kwanciya. Sallah ne kaɗai ke tada shi. Komai na duniyar nan ya daina masa daɗi kwata-kwata. Ya riga da ya sallama wa rayuwar jin daɗi kwata-kwata. Sai da ya yi sati ɗaya a Egypt sannan ya ƙarasa Sudan, wanda a can ɗin ma hotel ya kama ya yi zamansa. Baya ko marmarin fita ma ya ga kalar garin saboda yadda yake faman yaƙi da zuciyarsa wajen manta abin da ya faru da shi. Amma duk kwanan duniya da hoton Zahira da na yaransa yake iya barci. In ko ba haka ba yadda ya ga rana haka zai ga dare. Ga yadda yanayin jikinsa ya rikice gaba ɗaya. Amma kuma ya kasa daina zafafa wa kansa tunani balle ya nema wa kansa mafita. Ko da na fita ya nemi magani ne. A Najeriya kuwa duk wani bawa mai ilimi idan ya ga halin da Ummi ke ciki sai ya tausaya mata. Balle ma idan aka samu mai raunin zuciya sai ya zubar mata da ƙwalla. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ji gwiwarka ta yi sanyi saboda yadda Ummi ta koma kamar ba ita ba. Ta rame, ta yi baƙi, ta lalace. Kamar ba Hajiya Suhaima ba, 'yar gata, 'yar kwalliya. Amma lokaci ɗaya rayuwa ta juya mata baya.
Ba ta cin abinci, kullum sai kuka kamar wacce ta zare. Sati ɗaya ta yi a asibiti aka sallame ta. Bayan magungunan da aka rubuta mata, yawancinsu duk na hawan jini ne, saboda yadda jininta ya yi bala'in hawa. Ko Dr. Abdul Jabbar ya yi ta lallashinta da kuma ba ta shawarwari akan ta rage tunani, jinsa kawai take yi. Amma har abada in dai ba Mu'azzam ɗinta ba ne ya dawo, an gayyato tunani da rashin kwanciyar hankali a rayuwarta na har abada. Ko da suka koma gida bata canja zani ba. Hajiya na nan tare da ita, don ta ce ina za ta bar su Haima cikin wannan halin, ai dole ne ta zauna tare da ita. Shuraim shi ma sati ɗaya ya cir kafin ya tattara matarsa da yaransa su koma Zaria. Shi ma ba don aikinsa ba, wallahi da dawowa nan zai yi da zama su jajanta wa kansu tare. Saboda shi ma a yanzu bai da wani kuzari, domin rashin Mu'azzam tamkar rasa wani ɓangare ne nasa, wanda mai da shi abu ne mai wahala. Lokacin da Shuraim ya kira can Maiduguri yana tambayar Bukar ko Mu'azzam ya zo nan, faɗar tashin hankalin da suka tsinci kansu ba za ta faɗi ba. Shatima kuwa faɗuwa ya yi, wanda hakan ya yi sanadiyar shanyewar ɓarin jikinsa na dama. Gaba ɗaya ya daina aiki, bakinsa ya karkace sai zubar da yawu yake. Ya kura ma faɗin halin da take ciki ba mai daɗi ba ne. Ga wannan abu ga kuma lalurar da ta samu Shatima, wacce ta kama shi sanadiyar rashin sanin inda Mu'azzam ɗin yake. Shi kansa Bukar ya ji ba daɗi da labarin barin Mu'azzam gida. Duk da tuni ya yafe masa, wallahi baya riƙe da shi a ransa. Dole ta sa aka ɓoye wa Zahira. Bukar ya hana kowa ya faɗa mata. Ko magana ya gargaɗe ta sosai akan kar ta kuskura ta faɗa wa Zahira wannan mummunan labari. Ko ta samu nutsuwar kula da yaranta cikin aminci ba tare da wata matsala ba. Duk da tana cikin halin damuwa, ga lalurar da ta samu Baffa, wanda ranar da ta ji wani ta yi tana kuka kamar wacce ta zare. Kullum kuma cikin gwada lambar Mu'azzam ɗin take yi amma ba ta shiga. Amsa ɗaya ne ake bata, wayar a kashe take. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Tana ji ƙila ya Mu'azzam ya bar ta ne bari na har abada. Tun da gashi ya yanke duk wata hanyar da za ta sada ta da shi. Kuma ta sani yana waya da wanda ya so. Ita bata san abin da ke faruwa ba. Yara kuwa suna ci gaba da samun kulawa yadda ya kamata. Lokaci kaɗan suka yi ɓalɓal da su, abin gwanin ban sha'awa. Ba a canja musu sunaye ba, Ummi da Madu haka ake kiran yaran. Idan ka gansu kamar ba 'yan sati 4 da haihuwa ba, saboda yadda suka fara wayo. Tuni Bukar ya gama tsaye da shawararsa akan Zahira. Baya so ta samu labarin tafiyar Mu'azzam tana gidansa. Ya fi so ko za ta samu labari ya kasance tana gidan mijinta ne. Shi yasa duk wani shiri da ya gudanar na neman auren gun yayyensa ake ji. Su suka gudanar da neman aurenta, hatta sadaki an biya. Kawai ranar ɗaurin aure ake jira. Ganin halin da Baffa yake ciki ya sa Bukar dakatar da ɗaurin auren da zarar Zahira ta yi 40. Ya bari Baffa ya ƙara jin sauƙi kafin komai ya kankama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.